Karin maganarmu na yau shine wanda yake cewa amfanin zunubi romo. Manufar wannan karin magana ita ce, a duk lokacin da mutum zai aikata wani abin da zai kai ga ya zubar masa da kima, ya zubar masa da mutunci ko daraja, to yana da kyau ya kasance akwai wata riba ko garaɓasa da hakan zai haifar gare shi. Misali kamar masu harkar fina-finai ko a ce wasannin kwaikwayo da za a sa su su aikata wani abin da ya saɓa wa aƙidarsu ko ra'ayinsu, wanda hakan idan suka aikata zai shafi mutuncinsu, zai shafi irin kimarsu da ake gani. To ya kasance akwai kuɗi da za a ba shi mai gwaɓi da ƙila zai iya kasancewa ya kwantar masa da hankali ko ya sanyaya masa rai dangane da irin abubuwan da za su biyo baya, wato irin kallon da za a riƙa yi masa a zahiri, wanda hakan ya saɓa wa ainihin tunaninsa ko ra'ayinsa na baɗini, wato na ɓoye kenan. Kamar misali a ce mutum zai fito a mashayi, wato ɗan ƙwaya, ko kuma a ce mutum ne da aka san shi da gemu da gashin baki da suma a kansa irin yadda ya fi kama ko kamala a gare shi. To sai a ce to a wannan shirin da za a yi na wasan kwaikwayo ana so zai aske gemunsa da gashin baki da kuma sumar kansa. Kenan hakan zai iya saɓawa aƙidarsa ko ra'ayinsa ko kuma tunaninsa. Da haka idan aka yi yarjejeniya cewa za a biya shi hakan, to zai iya aikata hakan. Ko kuma mace a ce za ta fito a mutumiyar banza, tana shaye-shaye ko kuma tana aikata wani abin da ya saɓa wa al'ada ko irin aƙidarta. To idan har in za a biya ta wani abun da za ta iya kwantar da hankalinta ta ce to za ta yi hakan, amma idan za a biya ta wani abun da ko da mutuncinta ya zube a idon al'umma, ita wannan kuɗin da za a biya ta su ne za su zama fansa a gare ta. Ko kuma a ce mutum zai fito a mahaukaci, ko mace a ce za ta fito a mahaukaciya, ko kuma ta zama magulmaciya ko mayaudariya da sauran miyagu ko munanan ɗabi'u, ko kuma a ce za ta fito a matsayin wadda take bautar wani abin daban da ya saɓa wa ainihin addininta ko kuma aƙidarta. Kun ga kenan a ce mutum da hankalinsa da tunaninsa da lafiyarsa cikakkiya, amma a ce zai fito a mahaukaci, ko kuma mace a ce za ta fito a mahaukaciya. Wannan al'amari ne da masu kallo za su iya binta da irin wannan kallon ko za su kalle ta da irin waɗannan ɗabi'un. A fili mutane idan suka ganta suna iya mata nuni ga wancan ɗabi'a da suka gani a cikin wannan wasan kwaikwayo ko shirin fim da ake gudanarwa. To wannan dalili shi kan sa a ce amfanin zunubi romo, wato in dai har za a sa ka aikata wani abin da ya saɓa wa tunaninka ko aƙidarka ko al'adarka ko addininka, to yana da kyau a tanadar maka abu na musamman da za ka iya jin cewa za su iya zama fansa a gare ka daga irin abin da mutane za su kalle ka da shi ko da su a cikin wannan shirin ko kuma wasan kwaikwayon. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗa darasi na gaba inda za ku ji wani sabon karin magana. A huta lafiya, da fatar za a yi liking, sharing da kuma subscribing. Na gode.